من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Lahadi, 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Har kullum wurin fara muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana muwafaka ya riko da hannayenmu wurin fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu wannan littafi mai albarka. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu da muke yi musamman a cikin wannan wata na albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala zaunar da mu lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu mai albarka. Idan ban manta ba, jiya mun kammala Suratul Bayyina. Yau da ikon Allah za mu shiga cikin sabuwar sura, ita ce Suratul Zilzila. Na malam, karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Na wannan sura, sura ce da aka ambace ta Suratul Zilzila saboda ambaton zilzila a cikinta, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Sannan wannan sura ita ma maganganu guda biyu ne, wasu na cewa Makkiya, wasu na cewa madaniya. Kamar Ibn Kasir yana cewa Makkiya ce, amma malamai da yawa suna cewa madaniya ce. Me hujjarsu, me dalilinsu? Shine ambaton wato halayen tashin alkiyama. Duk da haka dai surorin Makka ma su ma suna ambaton halayen alkiyama, amma saboda dai wasu malaman sun rinjayar da dai ita dai surar, ya aka kalle ta da yanayin yadda aka saukar da ita, wato sura ce madaniya. To ala ayi halin, ko ma madaniya ko Makkiya ce, mu dai surar za mu karanta mu fassara da ikon Allah. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'ala ce: idza zulzilatil ardu zilzalaha. Idan aka girgiza ƙasa girgizawa irin nata, wato zilzalaha sai zanto girgizar wanda dace da ƙasar. Wato wannan girgiza ce ba ƙaramar girgiza ba ce ba. Kafin dai wannan, ita wannan sura ita ma tana da falala irin falalolin surori. Sura ce wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa qul huwallahu tana daidai da sulusun Qur'ani.
A wani ƙaunin wannan ana cewa tana daidai da nisful Qur'ani, rabi kenan. Amma zance mafi inganci, malamai sun ce wannan hadisin da ya kawo wannan magana ta iza zulzilatil ardu zilzalaha tana daidai da duk wanda ya karanta ta daidai da rabin Alqur'ani, zance ne mai rauni. Hadisin sun ce garibi ne, da kuma tun da hadisi garibi ne ba a kafa hujja da shi. Amma wanda suka ce wato tana daidai da rubu'in Qur'ani, wannan zance ne wanda ya fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da wani balarabe ya zo masa, yake cewa ya karantar da shi wato abin da zai je ya riƙe a cikin Alqur'ani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa, ka je ka karanta alif lam mim ɗin nan wanda suka jero daga suratul Luqman zuwa ƙasa. Yace ba zai iya ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa harshensa yayi nauyi, ya tsufa, yayi kaza, yayi kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to ka je ka karanta hamim ɗin nan, hamim masu yawa ɗin nan, su ma ka je ka karanta. Sai yake cewa sun yi yawa su ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta gaya masa, yana cewa sun yi yawa. Sai ce, to ka je ka karanta iza zulzilatil ardu zilzalaha, saboda ita tana daidai da rubu'in Qur'ani. Idan ka maimaita ta sau huɗu, kamar wanda ya sauke Alqur'ani. Kamar yadda qul huwallahu ahad, ita ma in ka maimaita ta sau uku, kamar wanda ya sauke Alqur'ani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, yake cewa sahabbai gaba ɗaya, ya ce kun ga qul ya ayyuhal kafiruna, ita ma tana daidai da rubu'in Alqur'ani. Yace ina idza jaa? Yace ita ma tana daidai da rubu'in Alqur'ani. Kaji surori guda uku kenan: idza zulzilatil ardu zilzalaha, qul ya ayyuhal kafirun, idza jaa nasrullahi wal fath. Wa'annan dukansu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna daidai da rubu'in Alqur'ani. Sannan sai kawo ce qul huwallahu tana daidai da wato sulusin Qur'ani. To kaga kenan qul huwallahu ta fi su falala. Tare da su ba na surorin suna da falala, domin duk abin da fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu Bakara duk tsawonta ba a ce maka ba tana daidai da sulusi ko rubu'i ko kaza ko kaza, duk tare da tsawonta. Amma ita ma fa akwai falalar ta fa a gefe. Ita kuma ranar tashin kiyama nan ne za ka ganta, za ka falalarta da ita da ni da Ali Imran. Ranar tashin kiyama duk wanda yake karanta suratul Baqara da Ali Imran, Ubangiji zai maida su zanto kamar giragizai a ranar da wato babu inuwa sai inuwar al'arshi kaɗai. To wanda bai samu inuwar al'arshi ba, in yana karanta suratul Baqara da Ali Imran a nan duniya, to su wannan surorin za su masa girgije a saman kansa, girgije za su masa duk inda zai tafi. Surori suna nan masu falala, yanzu kamar suratul Mulk, ita ma tana da falala. Ita kuma jayayya za ta yi sai ta ceto ma'abocinta daga ina? Daga fara a cikin wuta. Lokacin da za mu yi tafsirin suratul Mulk, tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, mun yi bayani gamsasshe akan wannan sura ita ma. To haka nan dai idan ana tafsiri aka faro daga Fatiha, za a faɗa ma falalolinta, Bakara har zuwa Nasi. Gashi yanzu muna tahowa daga can muka taho, ba wata sura da muka bi kanta wanda take da bayani ko wata aya take da falala wanda ba mu yi bayaninsa a masallacin nan ba, sai dai ko mantuwa. Amma duk abin da ya sauka ina kyauta da zato mun faɗa. To haka kowace sura idan mun zo kanta, in tana da falala sai mun faɗa, idan kuma ba a ambato falalarta ba sai mu wuce. Amma kowace sura kuma tana da falala fa. Shi Qur'ani gaba ɗaya babu gefe, ko ina duk abu guda ɗaya ne. Wato wannan dai wani fifiko ne da Allah ta'ala yake, kuma ko ina ma yana yi. A cikin mutane Allah yana fifiko, a cikin mala'iku Allah yana fifiko, a cikin surori Allah yana fifiko. A cikin mutane ba fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam ba akan manzanni ba gaba ɗaya. Sannan kuma akwai ulul azmi na rusul, sannan akwai manzanni saura, sannan kuma akwai annabawa, sannan akwai waliyai, sannan akwai manyan malamai, sannan akwai salihai, akwai siddiƙai. Duka wannan fifiko ne. Sannan kuma Hatta a cikin aljanna Allah ta'ala ce mutane za su zanto darajat, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. Shi yasa ma aljannan ma tana da darajat ita ma. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda zai roki aljanna ya roki me? Jannatul firdaus. Domin idan ka roki aljanna ta farko, ba kai ba kai ziyara sama, sai dai a kawo maka ziyara. Bambancin aljanna kenan in an shiga, wanda yake ta ƙasa bai isa ya sama ba. Shi kuma makarancin Alƙur'ani in ya je za a ce karanta Alƙur'ani, ayar da ka tsaya to nan ne wurin zamanka a cikin aljanna. Kawai in ka je aljanna ta farko sai a ce ka fara karatu, ana sama da kai, kana ta karatu, kana ta karatu, kana ta inda ka tsaya to nan ne mazauninka. To kaga kenan nan ma karatun Alƙur'ani yana da wata falala ta daban. Har ma wasu malamai suke cewa, wasu suka ce mahaddaci ne yake samu wannan, wasu kuma suka ce a wanda ya iya karanta Alƙur'ani za a ce ka karanta kamar yadda kake karanta a duniya. Cewa kamar yadda kake karantawa, shin a ka kake karantawa, da Alƙur'ani kake karantawa, to ka karanta kamar yadda kake karantawa a duniya. Shine ikra wa rattil kama kunta turattilu, kamar yadda ka kasance kana karantawa to haka za ka karanta. To shine zai kai ka aljanna da za ka zauna, karatunka zai kai ka, wani kuma aikinsa zai kai shi, wani kuma ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan sura ita ma tana nan cikin wato surori, jerin surori wanda suke magana akan tashin alkiyama. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa girgizawa da ta dace da ita. Wato wannan girgizawa da Allah ce zilzalaha, babu wata girgiza wanda ta kai ta. Irin wannan girgiza da aka yi a ƙasar Turkey da ƙasar Syria, wannan a cikin wancan girgizan na wannan ƙasar, idan sai an tara sai an haɗa sau miliyan sannan irin wancan girgiza. Saboda girgiza da wanda za a girgiza ta gaba ɗayanta. Shi ne ayoyin baya da muka karanta, kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka. Duka wannan suna magana akan wannan girgizan ne. Wato za a girgiza ta girgizawa wanda zai rikirkita komai da ka sani, sai ta zama ta koma lebur saboda girgizawa. A wannan lokacin wato ƙarfin da za a sanya wurin girgizawa, Allah ta'ala shi kaɗai ya san wannan ƙarfin. Sai Allah ta'ala ke cewa wa akhrajatil ardu asqalaha, idan aka girgiza ta sai ta fitar da duk kayan da ke nauyi a cikinta. Matakin farko akan fassarar asqalaha, malamai suka ce matattun cikinta. Ƙasa za ta fitar da duk wanda aka binne shi tun daga ɗan annabi Adam na farko har zuwa wanda za a binne shi na ƙarshe, ko kuma har zuwa ga wanda zai mutu na ƙarshe. Dukansu ƙasa sai ta fito da su gaba ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ita ƙasa sinadarin halittar ka ne. In aka zare rai sai a maida gangan jikin daman da yake sinadarin da aka yi shine ƙasa, sai a maida ta. Shi kuma rai ruhi sinadarinsa daman daga sama ne, sai ya tafi samansa. Idan na mumini ne, idan na kafiri ne kuma sai ya je sama ta ɗaya zai shiga, sai mala'iku su ce wani irin wari suke ji, da haka a maida ta, sai a maido da shi. Amma idan ran mumini ne sai su ji ƙanshi da haske, sai su tarbe shi hannu bibbiyu. Amma idan ran kafiri ne sai a juyo da shi, ya yi ta yawo a duniyan nan yana ta shan bakar wahala. Wato a buɗa masa hanyar jahannama, ana kwararo masa azaba. Amma gangan jiki ba ta zama ƙasa, daman da ƙasa aka yi ta. Ga wanda don akwai wanda suke zama ƙasa, akwai wanda kuma ba sa zama ƙasa. To zama ƙasan ko rashin zama ƙasan duk abu ɗaya ne wani lokacin, duk abu guda ne.
Ita gangan jiki da aka zare rai ba ta da amfani. Dan dai kawai a karrama ɗan adam shi yasa ake binne ɗan adam. Amma ba da dan haka ba, duk abu guda ɗaya ne. In ɗan adam ya mutu sai a watsar da shi kawai, shi kenan a wuce wurin. To amma saboda menene? Allah ta'ala kansa ma ya girmama ɗan adam, ya ce to mu ma mu girmama kanmu. Shi yasa a lokacin da ɗan adam na fare ya mutu, a lokacin ɗan uwansa bai san menene kabari ba, aka turo da hankaka ta koya masa yadda ake tonon kabari saboda mai ta binne ɗan uwansa. Haka nan hankaka ta koya masa yadda, wato suka zo su guda biyu, ɗaya ta kashe ɗaya, sai ta tona sai ta binne. Ya ce a tsuntsu ma ya binne ɗan uwansa, balle kuma ni in gaza, ni ma bari in je in tona in binne ɗan uwana. Shikenan, daga nan aka fara samu. Duk wanda aka binne yana ƙasa, in ma ya ruɓe ya zama ƙasa, in ma dai gangan jikinsa tana nan, duk abu guda ne. Saboda ranar da za a girgiza wannan ƙasar, duka za a tattara, kowanne za a maida shi yadda yake, ƙasa ta girgiza sai ta fito da su gaba ɗaya. Shine wa akhrajatil ardu asqalaha. Wannan shine fassara da farko. Fassara na biyu kuma shine wato ƙasa kafin ranar tashin kiyama sai ta fitar da duk abin da ke nauyi a cikinta. Duk abin da ke cikinta mai nauyi sai ta fitar da shi. Malama wanda suke fassara Qur'ani ɓangaren kimiyya suke ce za a fitar da man fetur, gas, wato diamond, gold da sauran abubuwa da yawa. Nan gaba ma akwai abubuwan da za a gano a cikin ƙasar nan kuma a fito da shi. Ita dai ƙasar tashin kiyama ba zai zo ba face sai an fitar da duk wani arziki da Allah ta'ala ya binne a ƙarƙashin wannan ƙasar. Domin kana gani wani lokacin kuna kan arziki kuna zaune, kuma a sama kuna fama da talauci, kuma ƙarƙashin ku kuɗi ne, arziki ne kawai, wanda idan da za ku tona rijiya ɗaya ya ishe ku wannan garin gaba ɗaya, ko ba ku sani ba, kuma kuna kansa. To irin wannan nauye-nauyen da ke cikinta kafin tashin kiyama duka sai ya fito. Yasa hadisin Annabi ya tabbata yake cewa tashin kiyama ba za ta tashi ba sai ya zanto duniya gaba ɗaya kowa sai ya yi kuɗi. Lokacin da za ka fito da kuɗi a hannunka kana neman wanda za ka ba, kowa yana da su, kowa yana da su, ba wanda za ka ba. Yanzu ba kamar inda aka hana cash ɗin nan da aka fara sako su suka ɗan wadata a hannayen mutane. Yanzu kana yawo da cash ɗinka za ka ce ga cash kamar transfer, ba kowa ma zai yadda kuma yanzu. Amma in kwanan baya ne fa neman shi ake ruwa jallo, amma yanzu kuma kaga abin ya fara sauƙi. To kamar haka, to nan gaba kowa zai arziki, za a gina ƙasa, za a mata kwalliya, za a ƙawata ta. Gashi an fara. Ka kalli biranen duniya ka gani, ka duba ƙasar America, ka duba manya-manyan biranensu, ka ga ikon Allah, ka ga yadda aka gina su. Da wannan su Dubai da ake faɗa yanzu tasowa da suke, wani 'yan baya ne. In ka duba jihohin America manyan nan malam, ka ga gini an yi shi wajen shekara 100 da ta wuce, amma har yanzu Afirka ba za ka samu irin wannan ginin ba, tare da tsawonsa da kyansa. To gashi nan ƙasashen da suka zanto matalauta wanda ba su da komai, irin su Dubai, irin su Saudiya, ga su nan sun taso, irin su Oman, irin su Qatar, irin su Bahrain, yanzu ga su nan suna ta tasowa, ana gine-gine. Sahara ce fa gaba ɗaya, Sahara ce. Sai da Najeriya ta yi shekara kusan 30 da samun wutan NEPA, sannan Saudiya karan kanta ma ta fara samun wutan NEPA, balle sauran ƙanana. Amma ga su sun fi mu, saboda menene? Su sun samu shugabanni, mu kuma shugabanni ne ba mu samu ba. Shi yasa arzikinmu sai dai wasu su kwashe su tafi da shi can su amfana da kayansu. Mu kuma an bar mu ne da talauci da yawa, da zage-zage da hauka da siyasa, shine kawai muke yi.
Sai ga ƙasa kowa yana da rijiyar mai, kowa yana da rijiyar mai a ƙasa, sai dai kuma ba su da yawa gaskiya, ba su da yawa. Sai ka samu ƙasa guda a ce mutanen ba su wuce miliyan 3 ba, miliyan 3. To jihar Kano mutum miliyan nawa ne? Jihar Kano kaɗai tana da wajen miliyan 20 da wani abu, amma can ƙasa guda. Wani lokacin rashin yawa ma yana kawo wannan abu, arziki ya haɓaka. To amma kuma in harkar kasuwanci ne, kuma ƙasar da take da jama'a da yawa kuma ta fi ai samun kuɗi. Kawai dai magana dai guda ɗaya, shugabanni su ne babu. To ƙasa dai nan gaba, hatta su Najeriya ma nan gaba za a ƙawata su kamar yadda ake ƙawata birnin Abuja, irin birnin Lagos, to haka nan sauran birane za a ƙawata su. Sai fa mutane sun gina gidajen da sun gamsu da su 100%, gidan nan ba zai rushe ba, gidan nan ko da wata mahaukaciyar guguwa aka yi ba zai rushe ba, ko da igiyar ruwa aka turo gidan ba zai rushe ba. Sai sun natsu, sun tabbatar sun yi ginin da su sun san wannan ginin mahadika ture ne. Sai Allah ta'ala ce ataha amruna lailan aw naharan waja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Sai Allah ta'ala ya ce sai mu turo al'amarin mu kawai, ko da daddare ko da rana. Faja'alnaha hasidan, sai muka mu maida ta kamar gonan da aka girbe. Ga hatsi a tsaye, sai a zo a girbe shi gaba ɗaya, sai mu maida ta kamar haka. Allah ce ka allam tagana bil amsi, kai ka ce ba a yi wannan garin ba jiya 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 nan. Lokacin da aka girgizan nan na ƙasar abin nan ɗin nan, ba an ce nawa ne, minti nawa ne, minti nawa ne da aka ruguza su gaba ɗaya, sai suka kasance kamar ne kamar ba a taɓa yi ba. Trade Center na American, lokaci da aka ruguza shi sai zanto me kamar ba a taɓa yi ba. Har suke cewa menene wurin ma ba su sake gina shi har yau, wataƙila ba har abada ba za su sake gina shi ba. Suke kiran ko filin menene, ina manta ma sunan da suke kiran filin yanzu. Daga lokaci ɗaya. To al'amarin Allah kuma shi gaba ɗaya duniyar lokaci ɗaya kawai Allah zai wargaza su. To kowace fassara da muka ɗauka, in ma dai ƙasa za ta fitar da matattu wanda aka binne a cikinta tun farkon mamaci zuwa ƙarshe, ko kuma dai ƙasa sai ta fitar da arzikinta gaba ɗaya zuwa ga mutanenta su mori kayansu, masu sharholiya su yi, masu yin amfani da shi su yi, masu rowa su taskace, su je su ajiye su taskace, don suna nan. Shi ne wa akhrajatil ardu athqalaha. A rannan ne fa wa qala al insanu ma laha, sai dan adam mutum sai ya ce ma laha, wai me ya same ta, me ya samu wannan ƙasar ta yi wannan abun? Idan fassarar farko ne, to ranar tashin kiyama ne dan adam kawai da ya ga an yi wannan babbar girgizar sai ya rikice ya ruɗe gaba ɗaya, ce wai me faru? Saboda lokaci ɗaya ne abin zai auku. Kuna tsaye ko kuna harkokinku ko kuna kasuwanci ko kuna ofis ko kuna kaza, kawai ba ku tantance ba, cikin sekon ɗaya kawai za ku ga al'amari ya canja. To irin wannan ne sai mutum ya ce malaha, me ya samu wannan ƙasar ta yi wannan abu? Idan kuma fassarar wancan ne na fitar da wato arzikinta, malaha bi ma'ana at-ta'ajjub kenan, yi mamakin abin da yake fitowa daga ƙasa. Idan kuma na wancan ne na tashin kiyama, wato tambaya ce, malaha, me ya same ta? Ɗayan biyu ne kenan, kuma kowane tafsirin malamin tafsiri sun kawo shi. Wa qala al-insanu malaha, kuka ce a nan al-insan ana nufin jinsin shi mutum.
Wata fassara kenan, aka ce jinsin mutum, jinsin ɗan adam, kowa ma da mumini da kafiri, idan aka yi wannan girgizan saboda tsorata, kowa sai ya ce malaha. Wasu kuma malaman tafsiri suka ce a'a, in girgizan kiyama ne to kafurai ne za su ce malaha, sai zanto wannan jinsin ai yuradu bihi al-kafir, al-kafir yawma idhin idza zulzilat al-ard zilzalaha fa yaqul malaha, sai ya ce me ya samu wannan ƙasar ta yi wannan? Alhali kuma sai a ce masa to abinda kake karyatawa ne gashi nan ya zo a gabanka, sai yaya? To shi da wannan wakalar insanu malaha, ana nufin ko jinsin ɗan adam ko kuma kafiri. Domin galibi a cikin Alƙur'ani idan aka ce al'insan ana nufin kafiri galibi ba, amma akwai wanda suke haɗawa, akwai wanda suke haɗawa, wasu na nufin da musulmi da kafiri, amma galibi gaskiya da zarar an ce al'insan to ana nufin wanda bai da imani. Allah ta'ala ce yawma idin tuhaddisu akhbaraha, a wannan ranar tuhaddisu akhbaraha, ita ƙasa za ta bayar da labarin ta gaba ɗaya. Duk wani labari da aka yi a kanta sai ta bayar da shi. An rawaito hadisi daga Imam Ahmad, ya rawaito hadisin, ya samu silsila har zuwa ga Sa'id bin Abi Ayyub, har zuwa ga Abu Huraira radiyallahu an qala, yake cewa qara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wata rana manzon Allah karanta wannan sura, sai da ya zo wannan ayar yawma idin tuhaddisu akhbaraha, sai ya ce shi manzon Allah, atadaruna ma akhbaraha? Shin kun ku sahabbai kun san meye akhbaraha ɗin nan? Qalu, sai sahabbai suke cewa Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzo su kaɗai suka sani. Qala, sai yake cewa fa inna akhbaraha, lalle wato abinda ake kira akhbaraha din, an tashhada ala kulli abdin wa ummatin bima amila ala dhahriha, za ta shaida ne akan kowane mutum da kowace al'umma da abin da ta aikata a bayanta. An taƙula, ta rinka cewa amila kaza wa kaza yawmi kaza wa kaza fa hazihi akhbaruka. Wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ƙasa za ta ba da labari, domin a wannan rayuwar ne aka kare mu daga abubuwa da yawa, domin kada hankalin mu ya ji wani abu ko ya gani mu gigice. Amma ranar tashin kiyama komai za a fito da shi fili. Hannu zai ta magana shi kaɗai, ƙafa za ta yi magana, fatar jikin ɗan adam za ta yi magana. Fata ba ta fara magana. Kaga lokacin da fatun kafurai suke magana, har suna cewa suna zargin su, ko suna zargin su, suna cewa me yasa kuke magana, da ba ku yi magana a duniya ba, me yasa sai yanzu kuke magana, kuna ba da shaida a kanmu? Sai fatu suke ce musu kuma, ai Allahn da ya maganantar da ku a duniya shi ya maganantar da mu yau, shi yasa muke ba da amsa an tambaye mu. Kafa ta yi magana, hannu ya magana, fata ta yi magana, ƙasa akwai haɗari. Duk abin da kai sai an faɗa. Yau ma izin tuhaddis akhbaraha, duk abin da ka aikata akan ƙasan nan sai ta faɗa ba. Abun alkhairi ka aikata sai ta faɗa, abun sharri ka aikata sai ta faɗa. Kuma mala'iku sun rubuta again. Ma yalfizu min qawlin illa maza ladayhi raqib atid. Ba wani furuci da za ka yi a duniyar nan face raqib atid suna nan sun rubuta. Ya riga ya rubuta, kana furtawa yana rubutawa.
Sai dai ɗan dama, in kai mumini ne, in kai sabo ba za a rubuta ba, sai mala'ikun karɓar aikinka na la'asar sun zo. In ka tuba ba za a rubuta ba, in baka tuba ba to shine sai a rubuta ba zunubi guda ɗaya. In kuma ka tuba kafin wannan lokacin to shikenan. Yasa ake so ɗan adam, wato in ka wayi gari ka tuba, in ka je yammacin gari kuma shi ma ka tuba, saboda mai laifukan da ka aikata. In dai tsakaninka da Allah ne, to Allah ta'ala zai yafe maka ne. To amma idan dai baka tuba, duk abin da ka faɗa, duk abin da ka yi, ƙasar nan sai ta faɗa. A wani ƙaunin ma har bidiyo ma sai ta yi. Ka san ɗan adam da musu. Shi ɗan adam fa ba wai a nan duniya kaɗai yake da musu ba fa. Tunda ai ya gaji wannan musu daga Annabi Adam. Asali Annabi Adam ba an ba shekara 1000 ba, da aka nuna masa cikin zuriyarsa sai ya hangi wani can wai shekarunsa 60, shi ne Annabi Dawud. Ya ce wannan wani iri ne? Aka ce a jikanka ne wannan ma. Shi shekara 60 kawai zai. Ya ce to da Allah a cikin shekaru na a ɗauki 40 a bashi, ya zama ya yi shekara 100 mana. Aka ɗauka aka bashi. Annabi Adam lokacin da shekarunsa suka cika 1000 ba 40, mala'ikan mutuwa ya zo ya ce to an zo ɗaukar ranka. Saboda ka'idar annabawa in mala'ikun sun zo suna musu sallama su ce to yau Allah ta'ala ya aiko mu. Sai ce to ai Allah ta'ala ba ni shekara 1000 kuma saura 40 yanzu. Sai mala'ika ce a ka manta ka ba ɗanka Annabi Dawud shekara 40 ne? Ce a ba shi ba ne ba. Suka yi ta musu da mala'ika. Mala'ika ya rasa yadda zai yi, domin su annabawa sai sun ba da umarni ake ɗaukar ransu. To gashi kuma ya ƙiya, kuma Allah ya aiko shi, shi kuma ba zai saba wa umarnin Allah. Kuma an ce in mala'in annabin ya ƙiya kada ya ɗauka. Mala'ika sai ya shiga mai tsaka mai wuya. Nan take sai koma zuwa ga Allah subhanahu wataala ke gaya masa da abin da yake wani ce ai dama yana kallon farko. Ya ce to ƙyale shi ya je cika 40 ɗin. To su yasa malamai suka ce daga nan muka ɗauko musu gardama. Ka yi abu ba sai ka ce ba ka yi ba. To haka na har ranar tashin kiyama, wallahi ɗan adam a gaban Allah sai ya ce ya Allah ban aikata ba, kuma wallahi ya aikata. A gaban Allah zai ce wallahi bai aikata, ya rantsuwa ya ce wallahi bai aikata ba. Sai a ce to shikenan, kana son shaida? Ya ce sai an kawo shaida, a kawo shaida, sai a kawo raƙib a ce da sauran mala'iku sai shaida ce wallahi bai yadda ba. Ya ce to shikenan, a masa bidiyo a wuri kaza, rana kaza, kaza kaza, har kayan ka sai an duk koma menene ka sa a wannan lokacin sai an ɗauko maka abin an nuna maka. Daga nan fa kuma sai sa kansa ƙasa, bai da ta cewa kuma shikenan. Amma fa dama ce wannan ma da Allah ta'ala ke ba mutane a fagen kiyama, domin akwai wani ɗan lokaci da ake warewa mutane su ta kawo uzuri, su ta musu. Lokacin yana cika bam sai a rufe shi, ce shi kenan kawai, kowa ya kulle bakinsa, kowa ya kulle bakinsa gaba ɗaya, sai a kulle bakin kowa, ya ka tsit, ba za ka sake jin magana ba kuma shi kenan. Saboda wanda yake yadda a yi magana shi ne kuma ya ce yanzu ya fasa yadda ba za a yi magana ba, Allah kenan. Kowa sai ya shiru kuma. Da ko a duniya ma lokacin kana so ka magana, in Allah hana ka ba sai ka kasa ba. Qur'ani mai sauƙi ma wani lokacin ka zo za ka karanta wata sura kawai sai ka kasa, kai shiru, kai shiru, a rasa menene. Haka ya faru da limamai a duniya sosai. Limami ya Allahu akbar ya riƙe hannu, sallar magariba ko isha ya shiru shiru, sai a ɗauka ko ya karanta Fatiha a sirrance, a ce subhanallah, sai shiru dai. To Allah ta'ala ya ƙwace magana a lokacin, ba kuma yadda zai yi. To a fagen kiyama akwai fagage da yawa. Akwai lokacin da wato za a bar kawai gaɓoɓi za su yi ta magana.
Shikenan ko su kaɗai za su yi ta magana. Akwai fagage da yawa a tashin kiyama. To Allah ta'ala ce yawma idin tuhaddisu akhbaraha, da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da muka karanta. Akwai wani hadisi ma da aka fitar da shi a cikin Mu'jam at-Tabarani. Hadisin yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yake cewa tahfazu min al-ard, ku kiyaye wannan ƙasar, fa innaha ummukum, ita fa uwarku ce, daga cikinta aka halicce kuma cikinta za a maida ku, kun ga uwa kenan. Wa innahu laysa min ahadin amilin alaiha khairan aw sharran illa wa hiya mukhbirun lahu. Ba wani wanda zai aikata alkhairi ko sharri a kan face ita fa ƙasar nan sai ta labarta wannan labarin a gaban Allah. Shaidun sun yi yawa, ga littafi a wuyanka, an ce mai kar ake ta baka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wata ta ko ina an dabai mai dan adam, ba abin da zai fitar da dan adam a wannan lokacin wallahi sai aikin da ya kawai. In ma daga yanzu za ka je ka aikata ayyuka masu kyau don ka fita daga wannan ranar, ranar ne babu cuwa-cuwa, babu alfarma, babu kunya, babu tausayi, babu ganin ido, duk wannan al'amuran gaba ɗaya babu su, wallahi babu su. Yasa Allah ta'ala ce ya kira mu'mini, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Duk wannan babu, ba kasuwanci, ba a ce a fanshe ka da kuɗi, babu, dukansu gaba ɗaya babu. Da haka kawai kai aiki ana ka ceci kanka tun ana, kar ka wai tsaya wai za a cece ka. Ceto wato yana yiwuwa da asbab. In ka riƙi asbab daga nan to ka samu ceto a can. In kuma baka riƙe a nan ba, kawai kai ka dogara za ka je lahira, shehinka ko annabinka ko waliyi ko menene zai cece ka, wallahi ka aikin banza. Dan mataki na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceto. Ceton da Annabi zai na farko shine ceci gaba ɗaya halitta. Gaba ɗaya halitta, kama daga mala'ika Jibril abin da ya zo har ƙasa, har ƙwaron da ba a ganin shi. Ranar da Allah ta'ala zai fushi, ya kiwa kowa magana, kowace halitta, kowa a ruɗe gaba ɗaya. To nan ne fa daga da ƙarshe wuya ta yi wuya, masu jan wuya za su taso su ce kai wannan abin fa ya isa haka fa, ya kamata mu je wajen Annabi Adam. A je a ɗunguma a je wurin sai ce a ba aikinsa ba ne ba. Haka nan a zaga a ulul azmi na rusul dukkansu. Can Annabi sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha, aiki na ne, aiki na ne, aiki na ne sau uku. Sai a ce to shikenan, ka je ka roƙa mana Ubangiji ya fitar da mu daga wannan ƙangin da muke ci. Hatta ɗan wuta ma so yake ya san shi ina zai je, balle ɗan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gaban Allah, ya faɗi sujuda, ya yabi Allah. Allah ce daga kanka ya Muhammad, ishfa tushaffa, ka nemi ceto za a baka yanzu nan. Ce ummati ya rab, ummati, ce al'umma, al'umma ya Allah, a cece su daga wannan bala'i. Ya ce ka je, ga nan zan zo a musu hisabi gaba ɗaya. Shikenan. To wannan shine ceton farko na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga nan kuma akwai ceto na mala'iku, akwai ceto na surori, akwai ceto na shahidi, akwai ceto na jarirai wanda aka haife su ba su da zunubi suka mutu. Ire-iren wannan akwai su. To amma sai ka kai wani mataki na yadda da Allah da bin addinin za a cece ka. Baka da komai, wa zai cece ka? Dama shi ceto yana son a samu wata wasila ne. A'a, wane ya yi ayyuka amma akwai giɓi da yawa, To sai a cece ka, ta rufa maka asiri. Amma babu komai kawai, me za a maka? A yawan nan kawai sai dai ka jira ceton Allah da zai ba an shigar da mutane wuta. Akwai lokacin da Allah ta'ala da kansa zai je danka irin danka nashi a cikin wuta, ya fito da su, ya sake wata dankar. Haka zai har sai an fitar da duk wanda yake da imani daidai da ƙwayar zarra, sai an fitar da shi. Akwai kuma lokacin da za a ba annabi shi ma ya zai ta ceto shi ma. To amma ka gama wahala, ka galabaita, a lokacin ma ba za a shigar da kai aljanna ba, sai an kai ka ma'ul hayat, an saka ka a ciki, to ka yi wasu shekaru jikinka ya farfaɗo, sannan kuma a je ne a shigar da kai aljanna. Haka abin ya yi yawa. Ubangiji yake cewa bi anna rabbaka auha laha. Me yasa ƙasa ta girgiza ta fitar da duk abin da ke cikinta? Bi anna rabbaka auha laha, saboda ubangijinta ya mata wahayi, saboda ubangijinta ya mata umarni. Abinda ake nufi a nan auha laha ay azina laha, ya ba ta izini da ta yi wannan magana, ta yi wannan, ta fitar da komai, sannan kuma ta furta komai, ta faɗi komai. Ubangiji ne ya umarce ta, domin Allah ta'ala ai dama ya ce ya umarci sama da ƙasa, ya ce wa ƙala lil ardi samawati wal ardi itiya ɗau'an aw karhan qalata ataina ta'i'in.
أتينا
Su ba sa musu, ba su yi gardama ba. To nan ma Allah ta'ala ya ba ta izini. Idan muka tuna surorin da muka wuce irin idan sama'un shaqqat wa adinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adinat li rabbiha wa huqqat, dukan su wancan daidai suke da wa'annan. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, daidai ke da wancan wa adinat li rabbiha wa huqqat, ta bi izinin ubangijinta, wa huqqat, ta cancanta ta bi abin umarnin ubangijinta. Shine wannan bi anna rabbaka awha laha, saboda ubangijinka ya mata wahayi. A nan wahayi yana nan kala kala ko. Akwai wahayi aka ce karon fari aka ce wahayi, abinda zuciyarka za ta je shine wahayin wato da ake wa annabawa, wanda Allah yake wa annabawa, turo musu littafi, wanda shine wahayi karon fari. To sannan kuma ilhama ana kiranta wahayi ita ma, domin Allah ta'ala ya wa kudan zuma wahayi ko. Wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyutan. Kaga Allah ce mun yi wa kudan zuma wahayi. Kaga wannan ilhama ne. Uwar annabi Musa Allah mata irin wannan wahayi. Wa auhayna ila ummi Musa an alqi fil yammi ko?
An arari'i.
Na'am.
An arari'i.
Na'am, an alqi fil yammi. To kaga ita ma an mata wahayi, ba annabiya bace ba, ba taɓa yin mai annabi mace, ba taɓa yi ba. Gaba ɗaya annabawa maza ne. To wannan wahayin da wannan wahayin ba wai na saukar da littafi ba ne ba, a ilhama ne za a ƙunsawa wannan halittar abu kaza ya faɗa, kuma sai ya faɗa, sai ya dace da shi. Zai ji a ransa abu kaza ɗin nan daidai ne, ko kuma ya ji wani abu kamar mafarki, kuma abun sai shi karan kansa zai tabbatar abun gaskiya ne wannan abu, saboda bai taɓa yin irin shi ba, bai taɓa ganin irin alamarsa ba, kuma kawai ya dace da kaza ne. Wanda shine ilhama, amma Qur'ani ya ambace shi da mai wahayi. To wannan shine Ubangiji ya wa ƙasa, bi anna rabbaka awha laha, ya mata izini, ya mata ilhama. Allah ta'ala ce yawma idhin yasdurun nasu ashtatan liyaraw A'malahum yawma izin, a wannan yinin, yasdurun nasu, za a dawo da mutane. Dama an kawo su da duniya ko, to za a maida su lahira, shine yasdurun nas. As-sadr anan ai maida abu inda yake, shine as-sadr, ba na ƙirji bane ba, domin akwai na ƙirji kuma lafazin ɗaya ne as-sadr. Dan dai an faɗa shi da fi'ili mudari yasduru, ba zai hana shi akan wancan wato ka'idar tasa ta as-sadr din. To komawa ce dai. Yau mai izin yasdurun nasu ashtatan, wato mutane za su koma ashtatan daban-daban, liyarau a'malahum, don kowa ya ga aikin da yayi, kowa don ya ga aikin da yayi. Tunda an ce ashtatan kenan, yau wani ya mutu, gobe ya wani, gobe ma wani ya mutu, jibi ma haka, yau wasu mutu, haka haka. Kowa in ya je kuma yana zuwa zai ga aikinsa. Kana mutuwa za a nuna ma ayyukanka gaba ɗaya, domin mutuwa ita ce dama mai ƙaramin tashin kiyama. Ɗan adam na mutuwa ya san inda zai shi kenan, ko ba maganar dawowa a gyara, babu. Shine yawma izin yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum, domin ko kuma liyurau a'malahum, dan a nuna musu ayyukansu, ko dan su ga ayyukansu, ko wanne dai yayi. Ko kuma wani mai tafsiri ke cewa liya'lamu wa yujazu bima amilu fid dunya, dan su sani a sakanka musu da abin da suka aikata a duniya, min khairin wa sharrin, in ma dai alkhairi, in ma dai sharri. To shi yasa wannan ayoyin guda biyu sai suka biyo baya dan su fassara me yawma izin yasduru nasu ashtatan liyurau a'malahum. Cewa a'malahum ɗin nan, wannan ayoyin guda biyu na ƙarshen surar na su ne za su fassara wannan a'malahum ɗin. Sai Allah ta'ala ce faman ya'mal, duk wanda ya aikata mithqala zarra, kwatankwacin zarra, khairan yara, na alheri, yarahu, zai gan shi. A nan zarra, asalin zarra a larabci fa, asalin zarra a larabci ɗan tururuwa. Kusa tururuwa ɗanta, tururuwan ma ya take, balle ɗan da ta ƙyanƙyashe yanzu yanzu ba a ganin shi, ɗan mitsitsi da shi, kuma ya yi kama da ƙasa, tsakuwar ƙasa. Inda aka ƙyanƙyashe shi ɗin ya yi kama da wurin. Idan iskar duniya ta dake shi ne yake ɗan baƙi, yana baƙi, yana har ya girma. To asalin larabci shine ake kiransa zarra. Wasu kuma suna cewa ƙwayar komayya, wata ciyawa ce, shine zarra. Yan zamani kuma da suka fassara suka ce atom, ƙwayar da sai an sa mai madubin girmama abubuwa sannan za a gan shi, shi ne zarra. Amma asalin da ya larabci aka ce zarra, kafin duwa na abubuwan su zo, su Laraba sun san ɗan tururuwa ƙarami shi ne zarra, saboda ya kankanta da yawa, shi yasa sai ake buga misali da shi. Kafin Ƙur'ani ya sauka, Larabawa suna buga misali da shi. To shi yasa idan Ƙur'ani ya zo, idan wato Laraba suna buga misali akan wata kalma, to lokacin da Ƙur'ani ya zo sauka sai ya ba su da wannan kalmar, saboda mai sauƙin su fahimci abin da Alƙur'ani yake nufi, da wajen wani abu ba, a don su fahimci abin da ake so su fahimta ne kai tsaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan shi ma atom ɗin an sake samun wanda bai kai shi ba.
Shi ma atom nan to ya yi shi kuma?
Kuma wai ko python shi ɗin ma hallau an sake samun wanda bai kai shi ba.
Subhanallah.
A kimiyya an samu kusan step biyu kenan.
A ƙarƙashin sa shi ma.
Ƙarƙashin wancan.
To kaji, to kaga bincike kenan da ilimi. Allah ta'ala ce faman, namiji ko mace ko ma wani iri mutum da aljan, duk ba ko ma wani irin jinsi, wani nau'i ne, wani jinsi ne, wani yare ne, ya'mal, ya aikata, miskala zarra. Abinda ake nufin miskala zarra, ai misalu zarratin, min misalu Min misali zarratin, sai aka haɗa shi ka ce misqala zarra, aka cire min ɗin harfu jar, misal, asikal, gaba ɗayansu kalmomi uku sai aka maida su kalma da aka ce misqala. Domin cewa misqal yana nufin misalin kwatankwacin, sikal nauyin, an gane ko? Nauyin shine sikal, domin abu mai nauyi ana kiransa mai saqilun, to sikal, to sikal abu mai nauyi, to nauyin abu, to gwargwadon nauyin zarra khairan na alheri ya rabu, mutum zai gan shi, mutum zai gan shi. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato aikin alkhairi duk ƙanƙanta shi kakkare na shi, sannan na zunubin ma duk ƙanƙanta shi kakkare na shi. Yasa akwai lokacin da Annabi umarci mata yake cewa idan kun dafa akuya, ko da daidai da ƙafar akuya, ku ba makwabta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa ku ji tsoron wuta ko da daidai da tsagin dabino. Bi ma'ana yanzu kamar ana azumin nan, kuna wani wurin da babu abinci, babu komai, kai kana da dabino guda ɗaya a aljihunka, kuma gashi ko uku ko huɗu ko huɗu, kuma dukan ku gaba ɗaya ba ku da abinci, ba ku da abin sha. To wannan dabino in ka ɗauko shi ka fasa shi, ka tsatsaga shi, kowa ya samu ya sa a baki, to ladan da zaka samu ba ƙarami ba ne ba. To sai Annabi yake cewa ku ji tsoron wuta, bi ma'ana ku kiyaye kanku da wuta tare da min yin sadaka da koda da ɓarin dabino ne. Sai gashi kuma su gasu suna ta raba dabino da yawa ma. Allah ta'ala saka musu da alkhairi. Salladan da za su samu ba, ladan da za su samu Allah ta'ala kaɗai ya sani. Domin duk wanda zai sayi wani abu, wanda ya azumi ibada daga asuba yana jin yunwa, ya fara da abin da ka saya ka bashi, ba ƙaramin lada ba ne ba. Ka sani fa za a baka kwatankwacin ladansa gaba ɗaya, tare da bai ba rage ladansa ba. Idan ka ciyar da mutane 10, za a baka ladan mutane 10, kamar ka azumi 10 a rana ɗaya ne ba. In kai 10 sau 30, kamar ka yi ne ka ciyar da mutane 300. Ka kalli wannan abu ba lokaci ɗaya ba. Allah wala akwai garaɓasa. Yasa sahabbai wanda ba su da kuɗi suka kai kuka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce wa ahlul dusur zahaba bil ujur, sun tafi da lada gaba ɗaya. Yusalluna kama nusallu, yasumuna kama yahujjuna kama yahujju, menene tafaddalu ala amwalihim. Duk abin da muke Annabi suna yi, sannan kuma ga fifiko akan dukiyarsu. Annabi da ƙarshe ya ce da ya za ku yi, ku je ku yi ta istighfari da hailala. Talaka suna yi, su ma masu kuɗin suka zo suna yi kuma suka sake kai karar ce kai ku je kawai ku yi haƙuri, Allah ya riga fifita su. Yasa ake cewa an baka kuɗi an baka makullin aljanna ne, baka sani ba. Ka gama sharholiya ka zama wawa, kai da aka baka makullin aljanna kana yana hannunka, kawai sai ka tafi ka shiga buɗe wuta ka shiga. Wani na hauka ne. Kullum aka baka ba, kuma aka nuna ma, kuma sai ka ƙi zuwa wurin, sai ka je can ƙofar ɗaya ƙofar a sabon dari kawai ka buɗe ka shiga, ka kuma ba gidanka ba ne ba. Kana shiga saboda ba gidanka ba ne ba. Fa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir, me ya kawo ka nan? Gidanka ne na? Shin mai gargaɗi bai zo maka ba a duniya? Qalu bala qad ja'ana nadhir, wala sun zo mana. Fa kazzabna, muka karyata su, kulna ma nazzala Allah min shay. Sai abin da za su faɗa sai an tsaida su.
Su da suka je da ƙarfi za su shiga, amma duk da haka sai an tsaida da mu ya kawo ka. Amma aljanna fa za ka je ƙofar a buɗe za ka same ta kawai za ka shiga. Can kuma sai an buɗe ma, kuma kai da ƙarfi ka kai kanka. To me amfanin kuɗin? Ya za ka ce halaka anni maliya, dukiyata ta halakar da ni, babu yadda za ka yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana bayani akan wato kada mu rinƙa raina abubuwa ƙanana. Abubuwa ƙanana su suke wato tara babba. Daga ɗigon ruwa guda ɗaya shirshir ana yi sai ga ruwa ya taru ya zama mai yawa. Sannan kuma duk wanda ke raina ƙaramin zunubi to zai babba wata ran dole. Sannan kuma wanda ke raina ƙaramin alheri wata ran ba zai yi shi ba saboda ya raina shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gama wannan sai ya karanta musu, wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Wato duk wanda ya aikata daidai da ƙwayar zarra na alkhairi zai gani. Sannan kuma aya ta ƙarshe, wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata daidai da nauyin zarra na sharri, Allah ta'ala ce shi ma zai gani. Wato sai an nuna masa. Har ma ɗan adam a wannan lokacin aka nuna masa ƙanƙantan abun, kayi kaza, kayi kaza, shi bai ma sani ba. Sai ce mali hadhal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ce wa wajadu ma amilu hadiran. Wala yazlimu rabbuka ahada. Wato idan aka kawo musu littafin su aka so ga duk ƙananan ayyuka da suka yi na sharri da alkhairi, su ce mali hadal kitab, me yasa wannan littafin ne? La yugadiru sagiratan, bai kau da kai game da ƙaramin laifi, balle ma babban dama. Illa ahsaha, sai fa ya zo da shi ya kididdigo shi. Allah ce ai abin da ya faru, wa wajadu ma amilu hadira, sun samu duk abin da suka aikata ne an kawo musu shi a gabansu, kuma su da kansu suka karanta. In sharri sharri, in khairi alkhairi. To nan ne ƙarshen wannan sura insha Allah. Akwai lokaci sai mu shiga sura ta gaba. Na ko ba lokaci?
Ba sosai ba. Ba sosai ba.
Malai ce ba sosai ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. والآديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بؤثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Allah baka lada. Sai ba zan fassara ba yau. Saboda ayoyinta gaskiya suna da alaƙa da juna har kusan wato innal insana lakanudu. Da haka sai dai mu bari tunda minti bai wuce minti 4 ba. Minti 4 ko bayanin akan abin da ya shafi surar ba zai ishe mu ba. Balle ma a yi maganar Makkiya ko madaniya. Sannan abin da ya shafi surar a ciki. Dan dai kawai dan mu leƙa kan cikin surar dai, ita dai wannan surar za ta karantar da mu abin da ya shafi Wato dawaki na yaƙi. Tana magana akan dawaki wanda ake yaƙi da su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda sahabbai suke hawa, suna gudu, suna kai hare-hare. Wanda har ya tuna min da irin dokin Imrul Qais da yake cewa wai yana da wani doki ko Jalmud ko wane ne, yake cewa mukirrun mudbirun muqbilun ma'an. Wato wani irin doki gare shi, gazan mawaki, shi mawaki akwai shi da baki, za ka same shi bai da ƙarfi amma akwai baki, bakinsa shi ne ƙarfinsa. Ce dokinsa yana kai hari, yana juwa a guje, yana mana fuskanta abokan gaba a guje, sannan kuma yana tsayawa nan take kuma lokaci ɗaya saboda tsabar baki. Yawancin mawaka dama za ka same su bakin ne, amma kuka haɗu sai ga wasu mata ma sun fi su ƙwazo. Yanzu kamar Hassan bin Sabit, duk yadda Annabi yake son shi, kaga shi a wurin ƙarfi ba jarumi ba ne ba. Aikin da mace zai ba zai iya yi ba, yana tsoro, yana mugun matsoraci ne, yana tsoron mutuwa. Wannan dawakin Allah ta'ala ya rantse da su saboda darajarsu, yadda suke kai hari, ake hawansu, suke taimaka wurin gudu da ƙarfi, su leƙa, su je su leƙo abokan gaba, su sake rugowa a guje, su zo su gaya wa wato komanda. Daman komanda zai tura a je a leƙo mu asiri, sai a samu dawaki masu gudu kamar biyu ko uku, sai su hau su ta su kana su a guje, su je su dawo nan take, su kawo labari, a ƙara shiri. Haka haka, ko kuma a ce ku je ku tsokano. To kuma akwai duwatsu, za su bi kan duwatsu. Idan suka bi kan duwatsu, yadda ka san kan yashin, sai dai kawai kaga wuta na fita, wuta na fita kawai akan duwatsu, saboda ƙarfinsu da gudun da suke akan duwatsu. Sannan wani ƙugi yana fitowa a cikin jikinsu. Hatta idan ka je inda ake sukuwa, filin sukuwa, idan ka tsaya inda doki zai zo ya wuce, to a nan ne za ka tabbatar me doki. Har duk labarin da za a baka, Allah ba za ka san ko me doki ba. Don wucewar da zai, za ka ɗauka yadda ka san jirgi, iska kawai za ka ji, sai dai ka ji wani ƙara, ƙaran yana fitowa daga cikin cikinsa ne. To duka wannan Allah da gobe za mu ji bayani daga Alƙur'ani mai girma. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada. Abin da ne kuskure kuma, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mun da ni da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.